Inda rahotanni daga yankunan Zurmi da Shinkafi da makwabtansu a jihar Zamfara ke cewa ana ci gaba da samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga, inda mazauna garuruwan suka ce kwanan nan jami'an tsaro na ci gaba da fatattakar 'yan fashin daji tare da kashe wasu da dama, abin da ke nuna cewa matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da maharan na yin tasiri. Sai dai a jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, 'yan bindiga da ke tserewa na ci gaba da kai hare-hare a yankunan, wato a yankunan Safaniya da Faskari da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna garuruwan na Zurmi da Shinkafi da makwabtansu a jihar ta Zamfara sun fara tofa albarkacin bakin su bisa nasarorin da suka ce ana samu wajen yakar 'yan bindiga a yankunan su. Waɗannan mutanen biyu daga Shinkafi sun ce su kansu shaida ne akan wannan ci gaba.
Yankin mu na karamar hukumar mulkin Shinkafi, to ana samun sauƙi kwaran gaske. Askarawa suna iya kan nasu yi, su ma jami'an tsaro suna iya kan nasu yi. Za ka iya tashi ka je duk inda kake buƙata ba tare da fargaba ba. Gaskiya muna ganin nasara kwaran gaske.
Alhamdulillah, yanzu mun ka san ana yaƙi da 'yan ta'adda. Mu Shinkafi lokacin ganin gaskiya tsakanin da Allah, ɓangaren Zurmi da ɓangaren wajen ƙasa Isa. To alhamdulillah, yanzu mun san ana yaƙi da 'yan ta'adda tsakani da Allah. Ba kuma faɗa mana an kai ba, mun gani da idanunmu. Ni nan ne na ga gawawwaki waɗanda ba su da iyaka.
Hasali ma dai yakar 'yan bindiga da sojojin Najeriya ke ci gaba da yi da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai ya kai ga hallaka da dama daga 'yan fashin dajin, ciki har da fitattunsu, kamar yadda wannan daga Zurmi ke cewa.
A gaskiya alhamdulillah, kamar abubuwan da muka gani daga jiya zuwa shekaran jiya sun yi fatattaka su sosai, mun gani kuma mun shaida. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka san duk sadda ake irin wannan abubuwan za su kaura, in suka kaura daga nan wajen kuma za su koma wani yankin kuma su addabi yankin. Sai dai abun da muke so a taimaka mana da shi, duk lokacin da aka bi su ta nan ne da motoci da sauran kayan aiki, so idan suka bi ta daji suka yi wani yankin, so muna bara ga gwamnati da ta bi su da jirgi ta inda sun ka koma su fatattake su don samun sauƙin abubuwan.
To sai dai duk da wannan cigaba da ake samu a wasu yankunan jihar Zamfara, ba haka abin yake ba a wasu garuruwan jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfarar, inda ɗaruruwan 'yan bindigar da ake korowa ke mayar da yankunan tamkar mafaka, har ma suke musu kirari da tudun mun tsira. Wani abu ma shine da saukar su a gari suke fara kisan jama'a da satar wasu. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
To amma matsalar mu mafi ƙarfi ta fiya daga Faskari Local Government da kuma Kankara Local Government. Akwai daji irin Malali area, Marafa daga yankin ita Faskari Local Government kenan. Ya tafi har Tsafe, Safa ta gabas, inda shi wannan babban ɗan ta'adda Aleru da mabiyan shi da ko wani kwashen da ake ce ma kwashen garwa, babban yaron Turji ne, ya baro can ya dawo nan area nan, yana nan nan yake ya bukoki sun fi 100 sun adabe mu, dan ba ranar da ba su fita su kai hare-hare. Gaskiya abin da muke so a yaki waɗannan mutane da suka zo suka makwautace mu, dan ba dare ba rana mu kowane lokaci cikin zulumi ake gaskiya.
Akan haka na tuntuɓi kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida, don jin ko akwai wani mataki da suke ɗauka a gwamnatance game da wannan lamari.
Eh, gaskiya da 'yan bindiga suna shigowa daga ɓangaren Zamfara da kuma a ɓangaren jihar Kaduna. Akwai ɓangaren munununan Faskar Local Government da ɓangaren kuma Kankara, irin su Zango, irin su Ɗan Sabo, duk suna shigowa suna tattaruwa nan. Kowa riga san a jihar Katsina ta yi suna wajen faɗa da 'yan ta'adda. Sojoji da dakaranmu na Community Watch ko da 'yan sanda da 'yan sanda masu farin kaya suna cikin daji yanzu ana ta ɗauki ba daɗi da barayin nan. In Allah da sai mun kore su kuma sai mun kawo ƙarshen su.
An dai kwashe shekaru 'yan bindiga na kai hare-hare a jihohin arewa maso yamma, inda suke kashe mutane da kona garuruwa da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma hukumomin tsaro da gwamnatocin jihohin arewa maso yamman sun jima suna bayyana yakar 'yan ta'addan, amma wannan shine karo na farko da jama'ar garuruwan suka bayyana cewa sun gani a zahiri. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.